Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Fainusa, na tsane ki. Na yi da na sanin da na san ki a rayuwata ta duniya.
Wannan wani irin hauka ne? Wannan wace irin banzan zuciya ce, Shamsu? Wani irin hauka ne kake yi haka?
Wannan shine hauka? Eh? Wannan shine hauka? Zuciyarki banza ce kamar yadda tawa zuciyar take banza.
Wannan abin da kake so ka aikata ba daidai bane ba. Saboda idan ka biyo zuciya za ta sa kai kuskure a rayuwanka. Ni kuma wallahi ba zan taɓa bari ka aikata abin da zaka zo kai nadama ba.
Wallahi ba zan fasa aikata abin da zan aikata akan Fainusa ba. Sai na kashe Fainusa.
Shikenan, ka je ka kashe ta. Kai da kake kirarin zaka kashe ta, idan yau Fainusa ta faɗi ta mutu a cikin duniyar nan, babu wanda zai bakin ciki fiye da kai. Amma wai kake kirarin zaka kashe ta.
Ina cikin hankalina, sarai na san me nake yi. Amma ina so ki sani, babu wani abu na duniya da zai hana aikata kisa akan Fainusa.
To ga hanya nan, ka je ka kashe ta.
Amina, zan fi kowa bakin ciki idan Fainusa ta mutu. Haka kuma zan fi kowa farin ciki idan na kashe Fainusa da wannan hannun nawa. Ki sani, ba wani abu da zai hana ni kashe ta.
To shikenan, ga hanya nan, mu zuba mu gani.
Daga ina kike?
Na je gurin Shamsu.
Kina ganin za ki iya dakatar da shi abin da ya niyya yi?
A da na yi tunanin haka, amma a yanzu na gano hakan sai dai Allah.
Ba zai kashe ni ba, ke ko marina ma ba zai iya yi ba. Bata wa kanki lokaci kika yi a banza da kika je kika same shi akan wannan magana. Me yasa kika kulle ni ta waje?
Amma me dalilinsa da yake so ya kashe ki, kuma wani irin laifi kika aikata masa haka?
Ba ni ya kamata ki yi wannan tambayar ba. Wanda ya sa kika kulle ni a gidanki ta waje, kika je gidana kika iske Shamsu yana yayyaga hotuna na. Shi ya kamata ki yi wa wannan tambayar.
Amma ta yaya aka kika san cewar na je na tarar da shi yana yaga hotunan ki, kuma ta yaya aka kika san cewar gaya min akai kar na baki ki fito?
Wannan dogon magana ne, ba ma da wannan lokacin yanzu.
Kar ki damu, amma ina mai farin cikin gayyatar ki zuwa gidana gobe da misalin ƙarfe 9 na safe. A yayin da muke cin abincin safe da ni da mijina, zan yi miki bayani dalla-dalla.
Kar ki je Fainusa, zai kashe ki.
Zan je in same shi. Wannan babban abin alfahari na ne a ce mijina ya kashe ni da hannunsa. Kaga. Me haka kake yi da wuƙa mijina? Kaga. Wannan wuƙar ta yankan albasa da tumatir ce. Amma ba ta yanka masoyiyarka Fainusa ba. Ba ni wuƙa. Ba ni mana. Ai ba a yi wuƙa ta haka. Nemi wuri ka zauna. Zauna mana.
Kai, wai wannan wani irin so ne? Gaskiya ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Shamsu da Fainisa. Amma hello? Wallahi ba zai iya kashe ta ba. Na biyo bayan shi na zo na tara abin da yake ikirarin zai faɗa kwata-kwata bai aikata shi ba. Dan yanzu ma da ya shigo gidan da ta shigo gidan wukar da yake ikirarin zai kashe ta da shi na ga ya bata a hannunta. Eh, yanzu ina gidan, yanzu zan fito daga gidan. Abin da nake so da kai, kawai ka zo gida ka same ni mu tattauna maganar nan. Dan Allah ka yi sauri ka zo yanzu yanzu nan.
Gashi. Zaɓi ne guda biyu. Ruwa kake buƙata ko lemu a ciki?
Ko ɗaya bana buƙata daga ciki. Rayuwarki kawai nake buƙata, Fainusa.
Baya cikin zaɓin da na baka. Magana muke yi akan ruwa ko lemu.
Bana buƙata da wannan lemu. Bani da burin da ya wuce in ga na kashe ki.
Ta wace hanya kake so ka kashe ni? Ta soyayya ko ta ƙiyayya? Ina mai baka shawara ta hanyar da ka ribaci zuciyata da soyayyarka har na zamo matarka. To ka bi ta wannan hanyar ka kashe ni cikin soyayya.
Fainusa, ai gwara in kashe ki ta hanyar ƙiyayya shine zai sa ki mutu kina cikin raɗaɗi da zugin kisan da ne miki.
Shikenan. Duk da ban san me yasa kake so ka kashe ni ba, kuma bana buƙatar na sani ko nan gaba. Amma idan har laifin da na yi maka na cancanci kisa, to ka kashe ni. Na yafe maka. Ka kashe ni duk ta hanyar da kake so.
Fainusa, dole in kashe ki. Dole in kashe ki koda ba zan ji daɗi koda na sakan ɗaya ba ne a rayuwata. Kisan ki ki mutu ki bar duniya shi kadai ne kwanciyar hankalin rayuwata.
Wallahi duk wata hanya da nake ganin zai tabbatar da cewa ya kashe ta, na bi. Domin inda na ƙara tabbatarwa magana ta shiga kunnen sama da na ga ya ɗauko hotonta ya bubbuga shi da ƙasa. Amma fa wani abin takaici ina gaya maka kawai tana zuwa sai ya kasa mata komai.
Amma Shamsu ya bani kunya kuma ya bani mamaki. A ce har ka gano sirrin abin da ya faru akan iyayenka kuma ka kasa ɗaukar fansa, to duk cikin mu wa abin ya shafa an ba shi ba?
Ai duk yadda muke tunanin soyayyar Fainusa da Shamsu ta wuce nan. Saboda ta ga irin soyayyar da yake nuna mata, shi yasa ta gaya min cewa ba zai iya kashe ta ba. Kuma wani abin ƙarawa ma har ta gayyace ni gidanta kari. Ina zuwa kunnuwa na suka fara jiya min wani abu. Wai yana ce mata ta bashi yana tana ce masa ya bata wukar hannunsa. Wannan wukar ta yankan tumatir ne da albasa ba ta kashe masoyiyarsa ba. Kawai sai ya miƙa mata wukar.
Ka to a hakan fa ba za ta yi ba. Ba zai yiwu a ce mu zuba ido ba. In mu ba mu ɗau hukuncin ba, to ya zama dole a kansa ya ɗauki fansa. Ni zan same shi in tirsasa shi lalle sai a kashe ta. Dan ba za mu yadda ba.
Dole ne ya kashe ta, dole ne ya ɗauki fansar iyayen mu a kanta. Don wannan soyayya da yake nuna mata, ina so ta rikide ta koma ƙiyayya.
Wani irin soyayya ce wannan ne haka?
Ta rasa wani irin soyayya ne.
Jiya da daddare, misalin ƙarfe 9 na dare, ina kwance kiran waya ya shigo layina. Lafiya ƙalau. Dama don Allah ina so ka yi min izini zan je unguwa. A'a, gidanku zan je. Zan je wajen Amira ne, akwai maganar da muke so yi da ita kuma ita ta ce ba za ta samu zuwa ba.
Fainusa ya gida? Wallahi ban daina ba. Kawai dai babu lokaci ne shi yasa kika ga ban zo ba, amma dai gaskiya yau ina son mu haɗu. Gaskiya ba zan iya zuwa ba, amma ke da zaki zo da na ji daɗi. Yau Fainusa, shikenan sai kin zo.
Tun daga yadda kike magana, na san cewa akwai wani abu a ƙasa. Amma duk da haka, sai na yanke shawarar zuwa gidan. Bayan zuwa na gidan na fuskanci cewa akwai wani abu da kike kullawa da ke da wanda ya sa ki.
Fainusa kin zo?
A na zo.
To ya hanya?
A hanya lafiya ƙalau.
Ya mai gidan naki?
Yana lafiya.
Duk dai lafiya lau ko?
A lafiya ƙalau.
A Amira, Allah zo mu je mu ɗan yi wata magana.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Wa'innan mutane suna wahalar da kansu a banza a wofi.
Kina ji ko? Ki je ki same shi, ina tabbatar miki wataƙila yana gida yanzu. Amma ki tabbatar da cewa duk abin da za ki gaya masa, Ya shiga jikinsa, ki dabaru irin naku na mata da nan da zaki diki zai ki fuskanci me kike nufi. In ya saurare ki kuma sai ki fara bin sa a hankali ki ga me zai aiwatar a kai.
To shikenan.
Saboda haka yanzu ki je ki shirya ki je.
Ki haƙuri Fainusa, yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba.
Kar ki damu, ko da ma za ki daɗe, ko da za ki kai gobe kamar haka. Ina nan ina jiran ki, ina miki fatan nasara akan abin da aka je nema.
Ina zuwa.
Kawu?
Hello, yawwa Amira, abin da nake so da ki, ki je ki same shi ki masa bayani cewa ki ce Fainusa ita take da sa hannu wajen kashe iyayenku da aka yi. Saboda ina nan ya ɗau alƙawarin cewa sai ya ɗauki fansar wajen su kashe iyayensu.
Ok, na gane kawu. Ai tana nan, babu inda zan barta ta je. Yanzu nan ma in na fita kulle ta zan yi ta waje. Har sai yayi ya kashe ta.
Eh, duk inda za a yi gane ki gaya masa, ki ma bayani ya fuskance ki, ki ce ita ce sanadiyyar kashe iyayenku. Saboda haka ni ma kuma zan same shi in ƙare masa bayani don ki fuskanta. Eh, ki sauri don kar ta gudu.
Zan yi iyakacin ƙoƙarina ta yadda ba za a samu matsala ba. Yauwa.
Ki sauri.
Na dawo.
Sannu da dawowa.
To shikenan, dan Allah ki zauna a gida, kar ki je ko ina, yanzu nan ne ma zan dawo, ba daɗewa zan yi ba.
Kar ki damu, ko da ma za ki daɗe zan jira ki, ko za ki kai gobe iwar haka.
To shikenan, sai na dawo.
Hanyar da suka ɓullo min kenan, lallai mutanen nan. Za su liƙa wa sharrin kisa? Ku gama iya naku suna suna. Yayin da ni kuma zan fita shooting ɗin nawa. Ni da ku za mu gani wane ne Shamsu zai kashe.
Hello? Na'am kawo. Eh. Tabbas na yadda da bayanin ka, Fainusa ita ta kashe mana iyaye. Eh. Wallahi kawu, na yi alkawari kamar yadda ta kashe su ita ma sai na kashe ta, sai na ga bayanta. Babu komai. Ba komai kawu, na gode.
Tabbas Fainusa ta ci amanar mu. Ta wargaza mana rayuwa. Don haka Shamsu, kar ka raga mata. Duk matakin da ya kamata ka ɗauka a kanta, ka ɗauka. Domin ta tarwatsa rayuwarmu, ta tarwatsa gidanmu, ta cuce mu.
Kamar yadda ta kashe iyayenmu ita kanta za ta bakunci lahira. Mu je gidan.
A'a, ka bari tukuna sai ta dawo. Saboda yanzu idan ka aiwatar da wani abu a nan za a iya ganewa, amma in ta dawo gida duk abin da ya dace ka yi sai ka.
Hello Fainusa. Ashe ke azzalima ce maciyar amana? Ashe ke ce kika yi silan mutuwar iyayenmu Fainusa? To wallahi ina mai tabbatar miki kamar yadda kika kashe su, muddin kika dawo gidana wallahi ke ma sai na ka baya gare ki.
Mu je kawai.
Amira.
Na?
Me yake faruwa na kin shigo mun gaba ɗaya hankalinki a tashi? Wanda ta ganin alama ma kuka kika yi.
Fainusa, me kika yi wa yaya Shamsu? Domin yanzu nan ya kira ni a waya ransa a ɓace, yana gaya min cewa sai ya kashe ki yau in ya dawo.
Ba wasa yake sai ka ce wani abun wasa kisa an gaya miki ƙaramin al'amari ne. Kuma ta za a yi ma mutum ya kashe abin da ya fi so fiye da komai a rayuwarsa?
Fainusa, wannan ba maganar wasa bace ba, da gaske nake gaya miki saboda ya nuna min ɓacin ransa matuƙa. Lallai akwai abin da kika mishi wanda ya ɓata masa rai.
Ni ban yi masa komai ba. Kuma na san ba zai iya kashe ni ba.
Shikenan.
An zalunce ka rabbana yana gani,
Iko sai Allah. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce yaro yaro ne. Ka duba ka ga wani yarinyar nan take kullewa ta waje. Shikenan, ku je ku gama naku sinasinan. A yayin da za ku ƙare naku, a lokacin ne kuma zan fita shooting ɗin nawa. Zan gani ni da ku waye Shamsu zai kashe.
Ya dai da abin da kika gaya masa ko?
Tabbas wallahi ya yarda. Na san sai ya ɗau fansarta, sai ya ɗau fansar iyayen mu.
To kina ji, abin da za ki tsaya ki sake musu.
Kaga. Me haka kake yi da wuƙa mijina? Kaga. Wannan wuƙar ta yankan albasa da tumatir ce. Amma ba ta yanka masoyiyarka Fainusa ba. Ba ni wuƙa. Ba ni mana. Ai ba in yi wuƙa ta haka. Nemi wuri ka zauna.
Kai, wai wannan wani irin so ne? Gaskiya ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Shamsu da Fainusa. Domin inda na ƙara tabbatarwa magana ta shiga kunnensa ma, da na ga ya ɗauko hotonta ya bubbuga shi da ƙasa. Amma fa wani abin takaici ina gaya maka, kawai tana zuwa sai ya kasa mata komai.
Amma Shamsu ya bani kunya kuma ya bani mamaki. A ce har ka gano sirrin abin da ya faru akan iyayenka kuma ka kasa ɗaukar fansa, to duk cikin mu abin ya shafa an ba shi ba.
Ai duk yadda muke tunanin soyayyar Fainusa da Shamsu ta wuce nan. Saboda ta ga irin soyayyar da yake nuna mata, shi yasa ta gaya min cewa ba zai iya kashe ta ba. Kuma wani abin ƙarawa ma har ta gayyace ni gidanta kari. Ina zuwa kunnuwa na suka fara jiya min wani abu. Wai yana ce mata ta bashi yana tana ce masa ya bata wukar hannunsa. Wannan wukar ta yankan tumatir ne da albasa, ba ta kashe masoyiyarsa ba. Kawai sai ya miƙa mata wukar.
Ka to a hakan fa ba za ta yi ba. Ba zai yiwu a ce mu zuba ido ba. In mu ba mu ɗau hukuncin ba, to ya zama dole a kansa ya ɗauki fansa. Ni zan same shi in tirsasa shi lalle sai ya kashe ta. Dan ba za mu yadda ba.
Dole ne ya kashe ta, dole ne ya ɗauki fansar iyayen mu a kanta. Don wannan soyayya da yake nuna mata, ina so ta rikide ta koma ƙiyayya.
Wani irin soyayya ce wannan ne haka?
Ta rasa wani irin soyayya ne.
Ba zai kashe ni ba. Ke ko marina ma ba zai iya yi ba. Bata wa kanki lokaci kika yi a banza da kika je kika same shi akan wannan magana. Me yasa kika kulle ni ta waje?
Amma me dalilinsa da yake so ya kashe ki? Kuma wani irin laifi kika aikata masa haka?
Ba ni ya kamata ki wa wannan tambayar ba. Wanda ya sa kika kulle ni a gidanki ta waje, kika je gidana kika iske Shamsu yana yayyaga hotuna na. Shi ya kamata ki yi wa wannan tambayar.
Amma ta yaya aka kika san cewar na je na tarar da shi yana yaga hotunan ki? Kuma ta yaya aka kika san cewar gaya min akai kar na baki ki fito?
Kin san Shamsu ya kira ni. Shi yasa kika ce min ya kira ki. Domin kan na tambaye ki ya aka yi kika san ya faɗi haka. To amma abin da kuka manta daga ki haka kawun naku shine ni ce rayuwar Shamsu. Ni ce farin cikinsa. Kuma ni ce duniyarsa. Ni ce burinsa. A cikin wannan duniyar Shamsu zai iya mantawa da komai, zai kuma iya mantawa da kowa. A ciki har da ke da wannan banzan kawun naku.
Duk abin da kuke faɗa a kunne na kuke faɗa. Ba nisa ne ba. Ina nan jikin ƙofar gida ina sauraron ku. Fainusa, gaya mun, Wane ne wanda ya silar mutuwar mahaifana?
Fainusa ce. Saboda ina da ƙwararan hujjoji masu ƙarfi a kanta.
Yaro yaro ne. Lallai ke kin tabbata mara ƙwaƙwalwa, amma kai na san kana da ƙwaƙwalwa. Saboda haka ina so ka yi amfani da wannan ƙwaƙwalwar da Allah ya baka. Ka je ka gano su waye suka kashe maka iyayenka, amma ba Fainusa ba. Amma idan ka yarda da maganar su, za ka iya ɗaukan duk matakin da ka ga dama na kisa ka kashe ni. Sai me? A matsayin ka kashe ni saboda na kashe iyayen mijina.
Wallahi tallahi yayi ita ce. Saboda a lokacin da kuna soyayya da ita, ta yi amfani da wannan damar ta kashe mana iyayenmu saboda ta ga irin ƙiyayya da suke nuna mata, saboda ta yi alƙawarin cewa duk wanda ya shiga tsakaninku da ita sai ta ga bayansa. Wallahi ita ce.
Fainusa, ki fito ki mini bayanin abin da kunnuwa na yake jiya mun na gaskiya.
Fainusa. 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 Ina son faɗa miki. Ba ke ba Shamsi. Ba ke ba Shamsi. Shamsi akwai wadda ne alkawari zai aura, ‘yata ce, ‘yar ƙanina. Saboda haka tsakaninku da Shamsi zamantakewa ce ta gidan nan. Ke mahaifiyarki ta rasu, an ba ni ke kuma a matsayin ‘yar aikin gidan nan kike. Ki kula da cikin al'amarin tsakaninki da Shamsi, yayanki ne, ba ki da alaƙa da Shamsi. Kin gane ko? Saboda haka ki fitar ga harkar Shamsi. Kai ma Shamsi. Kai ma Shamsi. Ne maka tsakanin da Fainusa.
Ba ki da wata alaƙa da shi. Tsakaninki da shi kaɗai a gidan nan ki masa girki ya ci in ya ga dama kenan. Ke a matsayin yar aiki kike, shi kuma a matsayin haifaffen gidan nan yake. Ba ke babu shi.
Gaskiya ne.
Haba Hajiya, haba Abba, ta ya za a yi min haka? Gaskiya ni ina son Fainusa a zuciyata, kuma ba zan iya ci gaba da rayuwa ba muddin babu Fainusa. Gaskiya.
Gaskiya Abba, ni ma ina son Shamsu. Kuma ba zan iya rayuwa babu shi ba. Kuma ba yanda za a yi ina ji ina gani in bari a aura masa wata.
Ke? Wato har lokaci ya kai da muna faɗa kina faɗa, wuyanki ya isa yanka kenan ko? To ba zai yiwu ba.
Ai ba laifinta ba ne. Ba kuma laifin kowa ba ne, laifin wannan mara kunyan ne. Laifin Shamsu ne. Har shi ya bata ƙofa ta faɗa mana magana. Inda yana girmama mu da ita ba za ta faɗa mana wannan kalar ba. Ta dubi tsabar ido na ta faɗa irin wannan. Ta dubi tsabar idon ki ta faɗa miki irin wannan. Shamsi, wallahi ka kiyaye ni, amma zan ɗauki mataki akan ku.
Haba momi da daɗi, dan Allah dan Annabi, tunda suna son junansu a ba su su auri junansu ma.
Ke rufe min baki yalla can, kin san ma me ake yi? Ke baki san ma magana da ake yi ba.
Ai ƙyale su. Magana dai ni na ɗauki mataki gabaran aiki irin nawa a bani da lokaci kankani. Magana su ba ita ce a bar duba ta ba. Magana su ba magana ku ba ita ce ba, ai ni ne haife ka. Ita ma kuma kusan ƴata ce. Ba za ku zo ku ce mutunci ba. Wulaƙanta ni. Kuna wani kana wani motsa motsan baki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka gani, kin gani ko? Kin gani? Kin gani? Ko mari za a kai shi ne?
Ai kara kai shi marin.
Wannan yaro ya kamata a kai shi mari. Kaga yaro yana ciccijewa? To ko yana ƴan shaye-shayen zaman na zamanin nan.
To Alhaji. Shi ne.
Allah.
Shamsu, ina matuƙar son ka. Kuma ba zan iya rabuwa da kai ba har abada. Sannan kuma a shirye nake da na yi fito na fito ga duk wanda yake nema ya kawo min tsaiko a tsakanina da kai. Shamsu, ni fa ƙaunarka nake yi. Zan kuma iya ɗaukan kowane irin mataki mummuna ko mai kyau ko mara kyau ga duk wanda ya ƙoƙarin raba ni da kai.
Fainusa, ke ce kaɗai wadda nake so a zuciyata, kuma ke ce kaɗai wadda nake so in rayu da ita. Duk wanda zai furta kalmar a akan soyayyata da ke Fainusa, zan furta masa kalmar ba, ma'ana ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma a shirye nake da na yi fito na fito da duk wanda yake ƙoƙarin rusa alaƙar da take tsakanina da ke.
Shamsu, ba na jin maganar kowa, idanuwana sun rufe, kunnuwana sun toshe a kanka. Ba na sauraron kowace banzan magana a cikin kunnuwana, face maganar wanda zai ƙarfafa min ƙwarin gwiwa tsakanin soyayyata da kai.
Fainusa, ko me zaki tare da ni da ke za mu haɗu mu yi. Haka zalika ki komai, duk abin da kika yi daidai ne. Ni dai abu ɗaya na sani, ba wani abu da na saba wa zuciyata da shi sai soyayyar Fainusa. Kuma a shirye nake da duk wanda ya ƙoƙarin rusa alaƙata da Fainusa sai inda ƙarfina ya ƙare. Ke ce muradina.
Me yasa ba za ku iya haƙura da junanku ba? Duk da irin wulaƙancin da kuke fuskanta. Barin maki, musamman maki Fainusa da ake gaya miki maganganu har da gori.
Haka ne Amira. Amma akwai wani abu guda ɗaya da nake so ki sani, kowace soyayya tana da tata ƙaddara. Kyakkyawa ko mummuna. To a matsayinmu na musulmai waɗanda suka yarda da ƙaddara, ya kamata mu ringa karɓan ƙaddara, kyakkyawa ko mai kyau ko mummuna.
Gaskiya ina matuƙar baƙin cikin jin ciwon irin abubuwan maganganun da ake gaya miki a cikin gidan nan. Sannan kuma ina jin ciwon ke ma da kika ƙi haƙura da shi. Dan inda ni ce wallahi da tuni na rabu da shi, na haƙura da shi.
To kin ga ke naki raunin kenan. Amma ni Fainusa da kika gani jajirtacciya ce sosai akan abin da nake so. Zagi ko cin mutunci ko gori ko wulaƙanci ba zai taɓa damuna ba matuƙar zan samu farin ciki daga abin da nake so.
Matuƙar momi da daɗi suna raye, suna numfashi a doron duniya. Ni gani nake auren ku ba zai taɓa yiwuwa ba da yayi Shamsu. Shi yasa nake ganin kamar har abada ba za ku taɓa yin aure ba.
In ce dai ko sai suna raye ko? In suka zama matattu kuma fa?
Mutuwa kuma? Me kike nufi da wannan magana taki Fainusa?
Kar ki damu. Ba abin da nake nufi kenan ba. Ba ki san cewa manya suna cewa idan al'amarin aure ya taso, al'amari ne na Ubangiji, al'amarin Ubangiji kuma baya son shishshigi. Duk wanda kuma Ubangiji ya riga zartar da al'amarinsa, ya ce zai yi jayayya da al'amarin Ubangiji, musamman ma aure, Ubangiji yakan ɗauke shi idan har da rabon a yi auren. Shi ne abin da nake nufi. Ina nufin in dai akwai rabon aure tsakanina da yayanki, to duk wanda ya nemi ya ja da al'amarin Ubangiji, Ubangiji zai iya kau da shi, domin babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah.
Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Ci gaba da aiki.
Bai kamata ka ba iyayenka kunya ba. Bai kamata akan 'yar aiki ba ka bijirewa maganar iyayenka ba. Kuma bai kamata akan marainiya ba ka ƙi auren 'yar ƙanwan mahaifiyarka ba.
Ba na son ta ne, kuma ba na ƙaunata. Kuma Khadija, ban damu da na faranta wa kowa rai ba. Akan wannan wadda kuke ɗauka ƙasƙantacciya 'yar aiki, babu wani abu da ba zan iya yi ba. Ita kaɗai ce zuciyata, ita kaɗai nake so.
Wannan wani irin makahon so ne, wanda baka gane daidai, baka gane mai kyau da mara kyau.
Ban damu da ke ba.
To ni yanzu ya kake so kai da ni?
Ban kuma damu da damuwar wani ba, na fi damuwa da abin da yake raina. Ba na son ki.
Baka so na?
Lamari na duniya Allah ne ke sa kaiya. In an zalunce ka Rabbana yana gani. In an ma ƙazafi Rabbana shi ne magani.
To yaya, ka ji abin da ta faɗa min, ta ce jiya yayi mata wulaƙanci sosai saboda wannan yarinya Fainusa.
Na rasa abin da ke tsakanin yaron nan da yarinyar nan Fainusa. Nayi na yi na raba su, amma abin bai yiwu ba.
To wai yaya, ita yarinyar nan a kore ta ta bar gidan nan mana.
A kore ta gidan nan? Alƙawari na ɗauka wajen iyayenta tun tana yan mitsitsiya, kai dai ka sani, aka kame ita. Na ce zan riƙe ta ne alƙawari. Zan aurar da ita. Saboda haka in tana nan Allah ya kama ta mai sai aurar da ita ne in huta. Amma babu yadda zan iya korarta, na ci amana abin da alƙawarin da saba kenan.
To wai yaya, ita yarinyar nan a kore ta ta bar gidan nan mana. To tunda ba ta jin magana ku.
A ba zai yiwu ba.
Haba, ni na rasa wannan dalili a ce wai uwa ɗaya uba ɗaya amma yarinya ƙarama guda ɗaya ta hana mu a auren na huta. Haba ya.
A'a, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu. Na yi wa iyayenta alkawari zan riƙe ta amana. Kuma na yi wa iyayenta alkawari ni zan aurar da ita. Ce mata ne ta fita daga hanyar harkar yaron nan. Shamsi, akwai ƙanena yana da ƴarsa zan haɗa su su yi aure. Auren zumunci. Amma yarinyar yaron kamar wani irin ban san abin da ya faru wallahi.
Ga shawara. Me zai hana nan da sati 2 a haɗa auren nan? In zai kashe ta ma ya kashe ta, in kuma ba zai yadda ba dai shi ijiyo.
Me ne kashewa? Ita take da iko da mu ko muke da ita iko da ita? Ita fonus take kowa ce ko shi kuma shi ke da iko da mu Shamsu ko muke shi haife mu? Ai wannan shawara da ka kawo karɓaɓɓiya ce. Mu ɗaura musu aure ya so suna gani babu abin da za su yi.
Gaskiya fa.
Tunda dai ba su suka haife mu ba, mu muka haife su. Kuma mu muke riƙe da su, kuma a ƙarshen mu suke, ba su da iko da mu muke da iko da su.
Gaskiya fa.
To wannan shawara taka wallahi na yadda. Wannan shawara Allah ya saka maka da alheri. Nan da sati 2 a zuwa ɗaura auren su tare su zama su.
Gaskiya fa.
Ya so shi kansa in ya ganta yana ga matarsa ba zai zo yana soyayya da yarinyar da ba ita ba.
Ba yarinya kawai ta zo tana damu.
Ba zai yi ba. Ka haƙuri. Wannan magana taka tabbas ce za a yi ta insha Allah. Insha Allah haka za a yi.
Shikenan ba ku.
Wallahi Hajiya ba zan aure ta ba. Saboda ba zan iya rayuwa da wadda ba na so ba. Kuma saboda me ake son dole dole sai an raba ni da ita? Don kawai ana buƙatar a ga rayuwata cikin kunci da tashin hankali.
Shamsu, dole ne ka auri Khadija. Saboda ita ce zaɓin da muka zaɓa maka. Idan kuma baka auri Khadija ba, to ba za ka auri Fainusa ba.
To Fainusa me ta yi ne da ba a so na da ita?
Yar aiki ce ita, wacce ba darajar ku ɗaya ba. Sannan kuma ni ba abin alfahari na bace a ce wai yar aikin gidana ita ce uwar jikokina.
Ni fa Fainusa ba yar aiki ba ko ɓarauniya ce ita na ji na gani kuma nake so in aura. Saboda haka gaskiya ni a daina wani maganan Khadija ba na son ta wallahi.
To ba za ka aure ta ba. Sannan kuma aure kai da Khadija babu fashi nan da sati 2. Yawwa.
Shamsu, yanzu shi ke nuna sati 2 za ka auri wata. Nan da sati 2 wata za ta fara kiran ka da suna mijinta? Bayan duk duniya babu wacce ya dace ta kira ka da wannan kalmar face ne.
Fainusa ke kaɗai ce macen da Ubangiji ya halatta wannan suna a gare ni. Domin ke kaɗai nake so a zuciyata fiye da komai. Ina so ki sani, nan da kimanin shekara 12 masu zuwa, ba na tunanin akwai wata 'ya mace da za ta amsa wannan sunan da kike karɓawa. Iyalina.
Wannan ita ce ranar da nake jira a rayuwata. Ita ce ranar cika burina. Ita ce ranar da na daɗe ina mafarki. Shamsu, kai kaɗai ka ishe ni rayuwar duniya.
Ki dariya Fainusa ko zan ji daɗi.
Hajiya, kin san ko abin da ke faruwa a cikin gidan nan?
Me yake faruwa Amira?
Da Shamsu da Fainusa sun yanke hukuncin wai za su ɗaura kansu aure nan da sati 2. Kuma ma wani abin bakin cikin waya inda za a ɗaura auren shi da Khadija, a nan za a ɗaura musu aure.
Kai, zancen yara kenan. Wannan abu ai sai dai in kin ga an yi shi, to sai dai in bana raye. To wai tukunna ma su suke da ikon kansu. Auren nan su za su ɗaura kansu. Mu muke iko da su kuma sai da muka ce sannan za a yi. Ai wasa suke yi.
Ni ma dai abin da na gani. Ni ma dai abin da na gani.
Washa yaran nan me yake damun shi ne yan nan? Kai.
Haka ne, duk kulle-kullen da suke ba san duk ina jin su ba, ina sauraron su. Shi yasa in ce gwara in sanar da ke da gaggawa don a san yadda za a ɗauki mataki.
Amira, bai kamata a ce kina fushi da ni a cikin gidan nan ba.
Ai dole.
Dole ne fushi da ke Fainusa, saboda kin dada ni baya a rayuwata. Na manta rabon da in shiga kicin in je in yi girki ko kuma in zo ina aikace aikace da kaina, amma yau gashi ina aiki da kaina da hannuna.
Bai kamata kina ganin laifina ba, Amira. Laifin su ya kamata ki gani domin su ne suka hana ni in taɓa musu komai a cikin gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ni ki bace min da gani, bana ma son ganin ki, ki fice min daga falon nan, ki rabu da ni kawai da abin da yake damuna.
Lamari na duniya Allah ne ke sa kaiya. In an zalunce ka rabbana yana gani. In amma kazafi rabbana shi ne magani. Komai na duniya kai gaskiya, kar ka cutar da waninka ko ka zalunci.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Dama kin san abin da kika shirya min kenan shi sai ka kira ni a waya saboda ki muhimmin da aiki na baya.
Ki haƙuri, Amira. Ba na so na mayar miki da aikin ki baya. Na same ki a kicin ina so in taya ki aiki kin kore ni. Kuma yanzu na zo na same ki kina wannan aikin. Ba aikin ki ba ne, ba na so in ga kina shan wahala ne, shi yasa so nake na taya ki.
Shikenan.
Kai, na daɗe.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To kai kuna lafiya ne?
Lafiya lau, ya hanya?
Alhamdulillah.
Yadda ke a jirgi na ai ba kwa jin wahala.
Akwai to ai tafiyar, ai ita tafiya.
Zaman.
Ita tafiya gaba ɗaya ai wahala take.
Gaskiya.
Duk mutumin da ya hau sama ya tashi bai da kwanci hankali.
Sai ya sauka.
Sai ya sauka. To wannan ma tashi hankalin wahala ce. Saboda babu abin da ke zuciyarka banda ka sauka ka gidanka lafiya.
Gaskiya.
Duk inda kake.
Yanzu abbatin da Allah ya dawo da kai lafiya. Kawai mu ɗora waccan magana.
Ta me? Ta mota? Yanzu kai a duniya baka da komai sai na mota. Yanzu duk motocin nan da suke gidan nan da wanda nake hawa da wasu motocin duk bai isa sai na sayo maka mota ta musamman. Eh?
Haba, baba. Motocin gida da kake hawa ai na tsofaffi ne. Na zamani ake magana, a siya mun nema ni in shiga cikin big boys ma.
To yanzu abin da nake so da kai, ka nemi kuɗinka na zamani ka sai motarka ta zamani, ni kuma ka bani da kuɗina na tsofaffi in sai mota ta tsofaffi ko? A tun da kai ɗan zamani ne, ni kuɗina ba na zamani ba ne, sai ka ba zan ba da kuɗina a kayan zamani da su ba, tun da ni ba ɗan zamani ba ne. Amma ban da abunka ka zauna ka yi abubuwa ka ce kai ba za ka kwantar da hankali ba.
To ni yanzu daɗi ina magana kayan makeup ɗin na da kace za mu yi shopping.
Bahaushe ya ce kamanninka abin zuciyarka kamanninka. Ka san su mata kullum madadin a sha a shafa a yi sutura ba su da shi abin da ya wuce wannan. Yanzu saboda Allah zan yi kaya in ka miki irin wannan, ki haƙuri, amma zan sayan da za ka yi dama. Kai kuma bari in faɗa maka, ba na ce ba zan sai maka mota ba sai ka gama karatu.
To karatu ai shekara ɗaya kawai ta rage fa.
To in ganta a ƙas. A ganta a ƙas ko?
Gaskiya.
Ai ba labari ba, a ga karatun a ƙas ka kammala in ga me ya kamata ka yi. Yanzu ke kuma ina iya bashi kuɗi ki a abin nan. Dama ni ban siyo muku komi ba, maman ku kudu na siyo wani abu.
Kai daɗi ita kaɗai kuma?
Ƙwarai kuwa.
Cap. Ai ku da mu za a raba. Da mu za a raba.
Wa ke kula da gidan? Wa ke kula da ku?
A to.
A haba. Kai wannan tafiyar ai ni ne ogan gidan kawai ma.
Uhum, sannu da Allah rabu da shi.
San daɗi.
Cikin sa ne
Ba ce lafiya.
Ah, yaya me?
Cikin sa yake ciwo.
Ciki?
Sannu.
Ah, to a kai shi asibiti kan shi ma ya mutu.
Ana gobe za su rasu. Kika yi min wani rainin hankali.
Kika zuba guba a cikin abincinsu wanda baya tashi da wuri. Washe gari suka mutu.
Amira ke, kin tafka babban kuskure a bisa zargin da kike yi min akan abin da ba ni na aikata. Ba na so ahalinku ya wargaje, shi yasa na yi shiru. Kuma tabbas na san Shamsu yana so na, ba zai iya kashe ni ba. Shi ne dalilin ma da ya sa ya hana a yi bincike akan mutuwar iyayenku. Amma tun da abin haka ne, yau zan gaya muku ko su waye suka kashe muku iyayenku.
Fainusa, na san ba kya ƙarya. Kuma duk wani abu da zaki faɗa gaskiya ne. Dan Allah, dan Annabi, ki taimake mu ki fitar da mu daga cikin wannan rintsin da rayuwarmu take ciki. Ki gaya mana wane ne ya aikata wannan kisan a gurin iyayenmu.
Alhaji Wada da Isa Khadija su ne suka kashe muku iyayenku, ba ni na kashe muku iyayenku ba.
Alhaji Wada da Khadija.
Tabbas.
Wada, ni ba min dole. Babu wanda isa min dole. Wada, yanzu abin nan fa sau biyar ina baka dukiyata kana salwantarwa ta bata. Amma a waye gari ka zo ka ce in sake baka kuɗi. An faɗa maka ni rariya ce ko in dararo? Allah yana bani ina zubarwa? Eh?
Yaya, wai ni yaro ne da fa hankali na don kuɗi sun salwanta a nuna kuma to abu ne bako. Ai da masu haka kuɗi suke, wata ran a samu, wata ran a rasa.
Sai in bari a ta cuta ta? Wannan ya dace?
Yaya, kuɗin nan ba na abu zan da su ba, oda ce na bayar. To ka san ba za su ban ba sai na kiliyarin, to ban ba cika kuɗi ba, shine fa oda ce fa na bayar.
Oda?
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya fa, in baka taimakan ba waye zai taimakan? Gurin wa zan je ce ban kuɗi?
To ba zan bayar ba. Kafi na sani yadda ake oda ne ko ka san nake neman kuɗi? Eh? To bari wada in faɗa maka, ni ba shashasha ba ne. Babu yanda Allah zai bani abu kuma ina zubar da shi a rariya yana zubewa, ba haka ake ba. Dukiya ya kamata ka rinita ta. Allah da ya baka dukiya ya wajabta maka kare mutuncin dukiyarka. Ba daidai ba ne wada.
Kuma da wani cuce ka ba gwari Dan uwanka ma na cuce ka ma ɗaya uba ɗaya.
Ina ruwanka ne? uwana ne uwa Allah ya ji kan uwarmu, Allah ya ji kan ubanmu, amma ba su ce in ba da dukiya a zubar ba. Yau inda suna raye ni dukiya ta gaba ɗaya ta su ce. Abin in kyautata musu ne dan in samu albarkacin su.
Ni tsana ta kai kenan.
Me na tsana? Ba ni ai kai ni yanzu ya kamata ka mai uba da ka kare dukiyata. Ni ba na san irin wannan. Ka kare min irin wannan. Idan Allah ya sa kana da rabo ne shawara, kana rabo sai in baka, in baka da rabo shikenan.
Ba komai.
Ba dole ba ne, ni ba a yi haka da dukiya. Kawai kamar da ni wani irin sususu. Ka taba jin ganin wani Allah ya bai mutum sha sha arziki?
Allah in ba a bani kuɗin nan ba, Allah mutum zai ga abin da zai gani. Shi bai san ma ƙudiri na ba. So nake Khadija ta aure ɗansa saboda in samu dukiyar ma. Shikenan. Ke rena yau ai.
Ina jin ka.
Za ka bani yau ma ko kuma ba za ka bani ba?
A'a, ba zan baka ba. Don da na bincika ƙarya ne, ashe ba wani oda da kake yi. Kuma abin nan an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Ka ɗauka ni ban san darajar dukiya ba ne, ko kana kallo na sha-sha-sha ne ni? Kawai na ɗaukan kuɗi ina baka ana zubarwa. Haba wada. Ya kamata ka zama shekarun ya zama da hankali a cikin al'amuranka.
Yaya, ni fa abin da nake so, tun da ba za ka ban kuɗin nan ba, in ma ziga ka ake yi, ana ziga ka kakka ban kuɗin, to kuma wannan ruwanka.
Ni gaskiya ba zan baka ba. Ba zan taɓa baka ba.
To shine da rashin mutunci aka kira ni, an san ba bani za ba, aka zo aka sa na ɓata lokaci na a banza a wofi.
Eh, dan rashin mutuncin ne kira ka, amma kiran ka ne dan in faɗa maka ido da ido. An kirawo ka dan amma a faɗa ma ido da ido ba za a baka ba. In kana da zuciya kai ma ka je ka nemi naka. Tunda kai baka san ciwon kanka ba, baka san ciwon kanka, baka san ciwon kuɗi ba.
Muna ɗaukan kuɗi muna baka.
To wanda ya san ciwon kan nasa sai ya duba ya gani ya dace ban ko bai ban, in ma kuma zuga ka ake yi, ana zuga ka ka hana ni, shikenan ka je.
Yanzu Alhaji Wada, kana ganin nake zuga shi? To ai naga dan uwanka ne, ina ruwana a cikin maganar ku?
To yi ba za ki sashi bani ba, sai kuma ki shiru kawai kina kallon mu. Yanzu dai ba za a bani ba.
Ba zan baka ba.
Shikenan, Allah da daga wannan lokacin ba zan ƙara zuwa in ce ka bani kuɗin ba. Ka riƙe kuma za ka ga abin da zai faru.
Me zai faru? Kasancin kuɗi.
Na gode.
Ka je ka nema kai ma ka riƙa yin abin da ka ga dama da kuɗin. Ba ka neman kuɗi kurin sai dai kashewa. Ka zama Saratu. Ka zama kai dai Saratu. Haba. Haba Wada.
Mu je, mu je Khadija. Mu je Hadiza, mu je.
Abba, lafiya bai ba kuɗin ba ne?
To da ma ya ban kuɗin ai ba da sauƙi. To ni ba rashin kuɗin bani kuɗin ba ne yafi ban haushi. Yadda ya riƙa ci min mutunci, ina shiga ina fita a kaina. Sannan duk abin da ya mun kuma Allah ne ma na alƙawari Allah sai na rama. Zo mu tafi.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Ku ba ku sani ba, saboda suna so su haɗa auren Shamsu da Khadija. Ranar ni bana da lafiya, kun bar ni gida, kun fita unguwa da ke da Shamsu. Ranar Khadija ta zo kicin, ta samu Hajiya da kanta tana girki a ciki. Kai tsaye ta wuce kicin inda Hajiya take girki ta same ta. Na ɗauka mako suna magana ne akan a dakatar da ni aiki, ita za ta ringa yi mata girki da kanta. Shine ta karɓi girkin ta yi mata da kanta. Bayan an gama abincin an kawo, shine suka ce wai azumi suke yi ita da babanta. Matakis da Alhaji da mahaifinta suka fita waje suna tattaunawa. Ta kawo ma Hajiya abincin ta ci. Ba ta fi minti 30 da gama cin abincin ba, ta fara aman jini. Suna ganin haka suka ce wai su tafiya za su yi don gudun kar a zarge su. Wallahi ba ni na kashe iyayenku ba.
Allah ya tone asirinka. Ashe dama kai ne ka kashe mana iyaye? Eh, saboda neman abin duniya. Har kake ƙoƙarin ka kakaba wa matata laifin da ba ita ta aikata ba? To wallahi bari in gaya maka. Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan abin da ka aikata sai ya zame maka izina kai kanka a kanka.
Kai da Allah dakata. Dan ubanka ni ba babanka ba ne ne, kanin mahaifinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda tsautsayi Allah ya sa ya an gano kaddara ce.
Ubana, ka san kai ubana ne ka kashe uban da ya haife ni ya kawo ni duniya?
Ni ba san rina din ba, amma so nake mu rufe asiri mu huce gurin. Akwai kuɗi a hannuna, ka zo in baka wani kaso kai ma ka je ka more. Menene a ciki?
Kuma wallahi sai na ɗau fansar mahaifina akan abin da ka aikata masa.
Tunda ka gano hakan, ka tsaya ka ci. Ina da kuɗi maƙudai yanzu, ka zo mu ɗan baka wani kaso, da Allah bar maganar nan ta wuce.
Kuma duk wani abu da ka aikata ko ka faɗa a nan gurin, ka tabbatar da idan ka ji sammaci za ka maimaita irinsa a gaban alƙali.
Kaga yaro.
Gaskiya sun burge ni da ba su wahalar da shari'a ba. Domin ko da sun wahalar da shari'a, da shari'a ta yanke musu mummunan hukuncin da ba sa tsammani.
Amma yaya, wallahi ban taɓa tunanin haka daga gurin kawu ba, na yi matuƙar mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gurin kawu ba.
Amira kenan. Har yanzu baki san halin da duniya take ciki ba. Ai mutum da kike gani babu abin da ba zai iya aikatawa akan kuɗi ba. Saboda haka wannan kar ya baki mamaki.
Haka ne.
Shikenan. Allah ya saka mana da abin da
Amin.
Su kuma yanzu ai suna karɓar hukunci daidai da abin da suka aikata.
Haka ne.
Kin ga wannan abin ya zama darasi a gurinmu. Ya kamata mu ma mu ɗauke shi a matsayin darasi. Ko?
Gaskiya yanzu ba mu da abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah da ya bayyana mana gaskiya abin da ya faru.
Gaskiya ne wannan.
To ai shikenan ko Amira, yanzu kuma ya wuce, kin daina jin haushi na ko?
To kuma ai yanzu an wuce wannan zancen. Fainusa, ya zama dole gare ni in yaba miki. Domin kin nuna min cewa ke jajirtacciyar mace ce, kuma wadda take ƙaunata fiye da yadda ba a tsammani. A gaskiya sai yanzu na ƙara son ki a cikin zuciyata da wannan gaskiyar ta bayyana. Na ji daɗi da abin da kika yi min kuma na gode. Allah ya bar mu tare da ke. Ƙanwata. Ke ma ki yi haƙuri da irin cin mutuncin da na yi miki.
Ba komai yaya, tunda yanzu Allah ya sa an gano gaskiya, mu dai shine abin da kawai za mu yi wa Allah godiya.
Allah ya baki miji na gari.
Yanzu hankalinki ya kwanta, kin daina jin haushi na.
To ai zance ya ƙare kuma yanzu.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Zan faɗa. Zan faɗa.